A lokacin da kika fuskanci ko wasu ƙalubale wajen misali yau da gobe, musamman ma lokacin kika ce kike sana'o'i ɗin nan like da sauransu, akwai wani abu da ya taɓa faruwa da kika ji kamar da kin yi karatun nan ko kuma da kina da ilimin nan da baki shiga irin halin nan ba, da ko har yau ba kya iya manta irin halin da kika shiga a lokacin?
Sosai. Ga misali, kun taho tare, malama koyarwa take yi. Takan ce tana son ta taimaka min amma ba ni da takarda da za ta nema min aiki da shi. To kin ga ai wannan ma misali. Za ka shiga wani hali yau ko bashi za ka ce idan kana aikin gwamnati za ka ɗauka kanka tsaye. Ba ka da tunanin wani abu, ko da abin da za ki ɗauka ya fi ƙarfin albashinki, za ki iya karkasawa ki biya. Amma aka ce yau ba ilimi, ai ba magana. Babu magana. Don gwanda rashin ilimin namiji akan na 'ya mace. Na namiji zai yi dako, zai yi garuwa, zai yi faskare. A cikin ayyukan nan guda uku, wanne mace za ta yi?
So a lokacin baki tunanin ko kina son ki koma makaranta ba? Ƙara ilimi ko wani abu?
A lokacin? Wato bayan an mun aure kenan. To shi kuma mai gida sai ya hana. A lokacin yana tunanin matarsa ba za ta yi karatu ba. Yana tunanin matarsa ba za ta yi aiki ba. Amma da rayuwa ta zo ƙarshe kuma ya ga baya ya ba shi da lafiya yana kwance, ni ce na kai na komo, sai yake tunanin na koma makaranta ko grade 2 ɗin nan na samu na yi. Kuma a shekarar ya mutu.
Allah sarki.
Kin ga nauyi ya daɗa hawa kaina, karatun zan yi ko nemo wa 'ya'yan abinci.
Allah. Sai bayan nan zuwa yanzu kuma, ya zaki kwatanta yanzu da kuma lokacin, musamman yanzu da mafiyansu sun gama secondary school, za mu iya cewa nauyi ya fara raguwa. Ya zaki kwatanta irin a lokacin?
Ina ko nauyi ya ragu, yarinya? Tunda ba aure ne musu ba.
To ya abin yake? Gaskiya kam.
Ai nauyi ya daɗa daɗuwa za ki ce. Ai kin tambaye ni burina. Na ce burina su yi karatu, abin da ya same ni ba na son ya same su. Kin ga ko nauyi bai ragu ba. Nauyi ne ya ƙaru. Da idan ina ɗinka musu uniform suna zuwa makaranta, gobe shi za su sa, jibi shi za su sa. Yanzu high institution suke yi. Na baki a dunƙule, ba uniform za su sa ba. Kin ga nauyi ya ƙaru. Kin ga yawwa.
Da gani gaskiya ne. So in kika duba halin da kika shiga lokacin su, kuma bayan kin shiga sai kin haɗu da mata da dama musamman ta sanar ƙungiyoyi da kuma siyasa. Ya kika ga ko kuma ya za ki ga ko ya kike ganin matan Arewa musamman wajen tsayawa da ƙafarsu?
Matan Arewa? Allah sarki. Ina tausaya mana.
Me yasa?
Dalili, jigo rashin karatun nan shine babba, rashin ilimi shine muke da nake tausaya matan Arewa a kai. In na je tarurruka, za mu fita taro convention kenan da har Hausa mu ta 'yan siyasa ko? Idan na je na ga mata na other state ko kuma na kudancin Najeriya suna da bambanci da mu. Da akwai wani taron da aka yi. Ina rumfa Kano State sai na tashi na koma rumfar Lagos.
Me ya faru?
Akwai abubuwan da na gani wanda ba zan iya daurewa ba. A hasko ni ina ciki.
Kamar misali ko za ki iya ba mu misali ko wani ƙarin haske?
Yarinya. Ai na baki, na ce miki jahilci ai shi yake haifar da talauci. Ba sai lallai mutum ya yi aikin gwamnati ba, duk abin da za ka yi in kana da ilimi, ka san yadda za ka fuskance shi. Amma idan babu ilimi akwai matsala. Akwai matsala. Gaskiya matan Arewa ya kamata a ce idan aka yi kuskure sauka ake daga layi, ba maimaita shi ake yi ba. Amma ana maimaitawa har yanzu.
Mu yi ƙoƙari mu ba 'ya'yanmu mata ilimi gaskiya. Dan ni kaina yanzu da ina da ilimi cikakke, so ina da yanzu na samu wanda zai aure ni. Amma idan ya zo ya ga 'ya'yana biyar ba ni da aiki, sai ya gudu. Ya san liability ce ni. Liability me liability da Hausa? Ka kenan.
No.
Ya san liability ce ni, zuwa yayi kawai jingina zan yi a jikinsa. Da yawa masu ilimin za ki ga an mutu an bar su sun samu mazan aure saboda suna da madogara. To ni da bani da madogara kin gani.
Hajiya, me kike so kuma me ba kya so?
Naturally kenan kike nufi?
Da naturally ko kuma a rayuwa ma ko wani.
Ni a rayuwa abin da bana so munafunci. Bana son fuska biyu. Na fi son duk abin da zan yi in yi shi. Shi ne a fili, shi ne a zuciyata. Kin fahimta?
Na gane.
Yauwa, shi ne abin da bana so. Ni kuma abin da nake so shine gaskiya da cika lokaci, da abin nan cika lokaci. Idan ka ce min ƙarfe kaza za ka zo, in ganka ka zo a lokacin, in baka zo ba raina ɓace.
Sosai. Sai wane irin abinci kika fi so?
Ni a rayuwata gaskiya na fi son tuwo, miyar kuka.
Wane irin tuwo?
In ci da daddare, da safe ma haka in ɗumama in sha koko da ƙosai. Abincin da na fi sha'awa kenan a rayuwa.
Kenan. Ana. Wajen launi fa, wane launi kika fi so?
Launi kamar
Kaman kala ko kalan kaya ko kalan kaya, irin kaloli haka.
kalar kayan da zan sa, nake zan sa a jikina.
Eh, kalar da kika fi so, kin san wasu za su ce sun fi son kore, wasu su ce sun fi son ruwan ɗorawa da sauransu. Wane kala kika fi so?
A to, me kika zo kika gani a jikina yanzu? Ruwan ɗorawa.
Kalar da kika fi so kenan.
Yauwa, ina kuma son kore da fari.
Alhamdulillah. So wane shawara za ki ba mata da kuma matasanmu?
Akan
Kowane fanni na rayuwa.
shawarar da zan ba mata da matasa na bai wuce neman ilimi ba. Na ce miki ina siyasa, amma ba na son in ga matashi ya ɓata rayuwarsa baya neman ilimi. Dan nakan mishi misali da kaina. In ce ka gani nan? Ka taɓa ganin ɗana da wata alama ta jam'iyya? Ce a'a. In ce to amma ka ga kuɗin da nake nema na samu zuwa nake in nema musu ilimi da shi. Saboda wannan gidan da ka ganni a ciki na zo ina sai shi, ni ma so nake a ce sai ɗana nan gaba. Ba zai zama mu mun yi bauta 'ya'yanmu ma su zama bayi ba. Ko ba magana ce ta gaskiya ba.
Gaskiya sosai.
Nake gaya musu ku tsaya ku nemi ilimi. Amma mu bayi, 'ya'yanmu bayi, it's not easy. Ka tsaya ka nemi ilimi. To kuma nakan rasa tunanin wasu. Ai idan kana shan wuya ci nake basira kake ƙarawa akan wahalar da kake sha. Ka ga me isa kake shan wahalar nan? To bari in bar layin ko kuma bari in hana nawa ya hau layin. Amma sai ki ga mutane ba haka tsarin su yake ba. Ni kan yanzu tunda ilimi ne ya bani wahala, akan ilimi nake, akan 'ya'yana. In Allah ya yarda ina raye da ƙarfina da basirata akan ilimin 'ya'yana. Saboda rashinsa shi ya wahal da ni. Shi yake wahal da ni ma tunda a yanzu haka ina son in huta. To amma yanzu za a kira ni a ce maza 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 fito in taso a guje saboda na san zan je in samu wani abu. In aiki ne ko kina da lokaci da za ki je da za ki taso. Kuma in taimaka maka za a yi kai matashi ɗan siyasa, ca za a yi kawo takardarka. To baka tsaya ka yi karatu ba, wace takarda za ka ba su? Sai dai kullum a baka kuɗi kai shaye-shaye. In ke mace ce, idan baki nema wa 'ya'yanki ilimi ba kamar mu iyaye kenan, in za a taimaka miki sai an zo an ce kawo, ana son masu ilimi kaza. Dan da nan kina da ɗaki kaɗe takardunsa ki kai musu. Kin ga ɗan siyasa ya taimaka miki a siyasarsa. Kin ga shi ɗanki ba ɗan siyasa ba ne, amma ta hanyar siyasar ki ya samu shi ma ya samu aikin yi. To idan baki nema mishi ilimi ba kina kallo zai ebo 'ya'yan 'yan uwansa Da 'ya'yan maƙotansa izuba. Amma kina wannan harkar, tsaya ki nemo 'ya'yanki ilimi. Ki kuma zura ido ki sa musu ido duk yayin da wani bekansu ya zo kunnen ki iji, sai ki ce ɗanki ba. Kin ga kin samo mishi dama. Amfanin siyasa kenan mu a gun mata da muka rasa majazanmu.
To Hajiya, al'adar shirin da muka zo tambayar mu ta ƙarshe ko kuma tambayar da muke rufe shirin ita ce, wace ce tauraruwarki
Ah,
a rayuwa ko wacce take burge ki?
To wacce take burge ni a rayuwa ita ce Aisha Mai Jama'a. Saboda tausayawa mata da take yi.
To alhamdulillah. Da fatan masu kallon mu da kuma taurarin mu na gida, musamman mata da kuma matasa mata, za su amfana da abubuwan da suka ji cikin shirin, musamman inda ke nanata wajen muhimmancin neman ilimi. Sauran su mun gode sosai Hajiya. So masu kallon mu, taurarin mu na gida, nan muka zo ƙarshen shirin Tauraruwa na wannan makon. Allah sa za mu amfana da abubuwan da muka je daga tauraruwan mu, musamman inda take ta nanata akan muhimmancin ilimi wajen mata, inda zai taimaka musu wajen taimakawa 'ya'yansu wajen tarbiyya da kuma tallafa al'ummarsu. Da fatan za ku kasance da mu mako mai zuwa ɗan Allah ya yarda. Ni ce Nafisa Abdulkarim nake muku assalamu alaikum, a huta lafiya.